To fa wata sabuwa yanzu-yanzu bayan shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani ya kai ziyarce-ziyarce da dama a ƙauyuku da kuma jihohi a ƙasar Nijar, inda duk inda ya kai ziyara lallai Baba Tchiani yakan yi bayanai masu daɗi, inda yake cewa lallai a kula da ƙasar Faransa saboda haɗarin da take da shi. Kuma kowa ya san tunda aka yi wannan juyin mulki lallai ƙasashe da dama sun so su kawo wa ƙasar Nijar hari, banda Faransa har da ma ƙasar Najeriya, wadda tana daga ɗaya daga cikin wadda ta so ta yaƙi wannan ƙasa ta Nijar. Sai dai kuma da dama al'umman Najeriya a wannan lokaci sun fito sun nuna cewa lalle ba sa goyon bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wannan lokaci ya kawo hari a ƙasar Nijar. Sai kuma gashi yanzu wannan shugaban ƙasar Nijar ya zama ma mutanen Nijar alheri matuƙa, inda kuma yanzu ake jin daɗin mulkinsa, domin dai kowa ya ga kwanan nan yadda shugaban ƙasar Nijar ya zagaya jihohi da dama, inda yake gaisawa da 'yan ƙasa da kuma sojoji 'yan uwansa abokan aiki ko da wani lokaci, inda yake nuna musu tare da shi da su duka ɗaya ne kuma babu wani bambanci, wanda kuma lokacin da ake mulkin farar hula lalle ba a nuna musu soyayya da kula haka ba. Wanda kuma sannan shugaban ƙasar Nijar ya yi bayanai da dama inda za a samar da titina, duk ya yi musu bayanai, inda kuma suke buƙatar ruwan famfo, lalle shugaban ƙasar Nijar duk ya ɗauki alƙawari lalle duk za a yi musu irin wa'innan abubuwa, wanda ko kafin ya hau kan wannan mulki lalle an san 'yan Nijar suna cikin wahala matuƙa, wanda da dama matasan su ba su samun ayyukan da za su yi sai sun tafi ƙasashen waje, wanda ko zuwa shugaban ƙasar Nijar da lalle yanzu ayyuka da dama matasa sun samu, wanda yanzu ko da baka fita ƙasar waje ba to lalle ba za ka rasa ɗan aikin da za ka yi ba, sai dai idan ka zauna wanda baka yi karatu ba, wanda ko ba a ƙasar Nijar ba, duk a ƙasar da kake yanzu a faɗin duniya matuƙar baka yi karatu ba to lalle ita gwamnati ba za ta taɓa tafiya da kai ba, domin ita ko da wani lokaci gwamnati yanzu daidai da shara in za ta ɗauke ka lalle sai an tabbatar cewa ka yi karatun boko ko kuma ka yi ilimi mai zurfi, kuma dai a ta wani fanni ne, domin dai haka kawai kana jahili da ƙiƙi babu boko babu arabi to lalle ba za ta taɓa ɗaukar ka aiki ba, domin ita gwamnati duk wanda kaga yana kan wannan matsayin da kaga yana kai na gwamnati to lalle fa ya riga ya yi karatu ne, musamman karatun boko lalle, tunda yanzu lalle shine aka fi ba buƙata yanzu a wannan zamani 100% a bisa karatun addini. Duk da dai shi karatun boko dama karatu ne na kasuwanci wanda iya duniya ne kaɗai zai amfane ka, amma shi kuma karatu na addinin musulunci zai ma amfani a duniya, sannan kuma a lahira in ka mutu zai maka amfani. To sai dai kuma yanzu da dama mutane sun fi mai da hankalinsu ne akan karatun boko, wanda kuma a shekarun baya ma idan an yi karatun boko lalle an fi cin gajiyarsa a bisa wannan shekarun na yanzu, saboda mutane yanzu a halin da ake ciki lalle sun riga sun yawa da dama, wanda ko da ka gama karatun boko yanzu aikin gwamnati iya da matuƙar wahala ka same shi. Amma ko a shekarun baya wanda jira ake ma da ka gama firamare ko sakandare lalle a ɗauke ka aikin gwamnati, saboda lokacin lalle yan bokon kwata-kwata ba su da yawa. Kuma a wannan lokaci lalle ana kyamar bokon ma, za ka ga ba kowane gida ne ake bari ɗan ɗa ya je karatun boko ba. Mafi yawanci za ka ga duk waɗanda suka karatun boko a da za ka ga 'ya'yan talakawa ne waɗanda ba su da galihu mafi yawanci. Wasu ma za ka ga iyayensu sun mutu sun ba su ne suna marayu ne, sai a ɗauke su a sa su makarantar boko. Lokacin masu kuɗi wanda suke da gata lalle ba ɗaukar su a sa su boko. To dama a haka abin ya faru, amma kuma yanzu da zamani ya zo canza sai ya zama to lalle karatun boko ma sai dai masu kuɗi wanda iyayen suke da rai. Duk wanda yake ma talaka ne lalle iyayensa ko kuma a'a an mutu an bashi a matsayin maraya ne, sai ga karatun boko yanzu ya da matuƙar mishi wahala, musamman yanzu da abubuwan suka canza yanzu. Duk wata ƙasa za ka je lalle 'yan boko su suke yadda suka dama, kuma su suke hawan mulki. Wannan yanzu za ga kwata-kwata wanda suke a matsayin malaman addini za ga kwata-kwata an hana su su hau mulki. Wani lokaci ma daidai da shawara za ga malaman addini gwamnati bata cika ɗaukar su lalle su fito su ba da shawara ba, sai dai inda ya zama dole lalle za a yi amfani da karatun addini, kamar inda ya shafi irin kotuna na addinin musulunci da sauran makarantu wanda ake koyar da islamiyoyi. To wannan dole gwamnati ne take a nan wannan lurin, dole ta nemi wanda suka san ilimin addini na zamani, sannan kuma da wanda suka san ilimin addini na boko. Sannan a wannan wuri dole a ba su su yi wannan karantarwa, saboda domin akwai makarantu da dama inda kwata-kwata idan an ce lalle karatun boko zalla mutum ya karanta to lalle ba za su shi koyar a wannan makarantu ba, saboda abin yanzu ya riga ya zo da zamani. Dole ana son lalle ka haɗa karatu biyu a matsayinka na musulmi, ka yi na boko kuma sannan ka yi na addinin musulunci, to lalle shine daidai da kai. Kuma yanzu wannan shugaban ƙasar Nijar lalle duk da ana ganin cewa ya yi juyin mulki ne a farko, ana ganin Kyautawarsa. To amma kuma a yanzu dole an dawo an ga kyautawar da yake yi wa mutane, wanda kuma shugaban ƙasar Nijar lalle an san yana kyautata ma mutanen ƙasarsa, sannan har kuma waɗanda suke gefen ƙasarsa lalle in ya gada musu lalle yana yin bakin ƙoƙari lalle ya kyautata musu iya bakin gwargwadon iya ƙarfinsa. Domin idan ba ku manta ba, akwai wani taimako da yi wa ɗan wasan Hausa wanda yake kwata-kwata ma ba ɗan ƙasar Nijar ne ba, wanda ake kira da Malam na Ta'ala, wanda kuma kowa san ɗan ƙasar Najeriya ne. Amma shugaban ƙasar Nijar lalle da ya ga wannan bawan Allah ya fito yana neman taimako kuma ya rasa wanda ya taimake shi a faɗin ƙasar Najeriya a wannan lokaci, kuna ganin shugaban ƙasar Nijar lalle tun da ƙasar Nijar lalle ya ɗauki kuɗin da suka yi kimanin kusan miliyan 30 haka ya taimaka ma wannan bawan Allah. Wanda kuma kuna gani Najeriya ga gwamnoni duk ga masu kuɗin ƙasan, amma kuma an rasa wanda zai ɗauka nauyin jiyin wannan bawan Allah. Kuma shi yanzu wannan Malam na Ta'ala da ya fito ya bara nashi ne fito fili, ire-irensa masu jinya wanda suke asibiti lalle ba su da yadda za su yi, lalle wasu ma daidai da hoton bidiyon su a ɗauka a yaɗa kafafen sada zumunta ba su da hanya, su ne suka fi a ƙasar Najeriya. Kuma wanda za ka ga shugabanninmu ba za su iya taimakon mu ba, sannan masu kuɗin ƙasar ma lalle ba su iya taimakon su ba. To kaga kuwa hakan da aka yi, kaga ko ai ba ƙaramin jin daɗi aka yi ma wannan shugaban ƙasar Nijar ba. Kuma yanzu da dama za ka ga 'yan ƙasar Nijar lalle idan dai har kana son ka yi faɗa da su, to lalle ka sake ka faɗi kuskuren Cani, ko kuma ka fito ka zage shi, ko kuma ka faɗi wata kalma mara muni game da shi. Idan kuma kana son yanzu 'yan ƙasar Nijar su soka, to lalle ka fito ka yi shugaban ƙasar Nijar Baba Cani, to lalle za ka ga 'yan ƙasar Nijar sa san ka 100% kuma ko da wani lokaci sa tare da kai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Da farko dai Baba Cani yau ranar 20 ga wannan wata na November yana bisa hanyar komawa Niamey. Niamey su ma sun ce ba za a bar su baya ba. Jalousie ce ta dame su tunda sun ga duka an yi a cikin ƙasa, an yi tarbe su, Niamey ba su ma cikin program. Amma gouverneur da Ade suka ce ba su yarda ba, da 'yan société civile su ma suka tashi suka ce sai sun ma Baba babban tarbe. To wannan alhamdulillah shine son ƙasa, shine kishin ƙasa. Wurin abun kirki kowa ya ce ba za a bar shi baya ba. 'Yan Niamey jinjina, kuma da fatan insha Allah mu gani babban tarbe ga General Tchiani. Allah sa ya isa lafiya da tawagan shi, kuma Allah ya huta musu gajiya, a yi babban biki yau a Niamey da dawon shugaban ƙasar mu Baba Tchiani insha Allah. Sai mu yi maganar Faransa da maganganu da shugabanninmu suke yi na cewa Faransa tana neman ta tada mana hankali. Faransa har yau har gobe suna shirin su dawo cikin ƙasashenmu don su yaƙe mu, don su murƙushe mu, su ɗauke mana arzikinmu. In kuna so ku ga gaskiyan abun nan, jiya jiya ranar 19 ga wannan wata na November, Chef d'Etat Major, hafsashen rundunar sojawan ƙasar Faransa, ya yi wani hiɗabi mai haɗari ga ƙasashen AES. Cikin hiɗabin shi ya yi maganan cewa wai su yanzu amma a Faransa yake magana. An gayyace shi ne a taro da aka yi na ƙananan gwamnoni na mayor na Faransa. Mutum fiye da 10,000 ne wanda aka zaɓa. Nan idan aka ce mayor da kuma wasu ƙananan mahukunta na ƙananan jihohi da anguwoyi, abu ne wanda ya shahi kowa. Wayannan su ne mutane wanda suke zuwa anguwa-anguwa, gari-gari, ƙauye-ƙauye suna magana da 'yan ƙasa. Ya ce musu wai abin da yake faruwa yau a Sahel akwai tashin hankali, musamman ma a wajejen amma cikin desert nan babu zaman lafiya, talauci ya dame mu. Ya ce abu ne wanda ya sababa amma rashin zaman lafiya. Ya ce kuma rashin zaman lafiya na a Sahel daga an ɗan ƙetara kaɗan an huce ta Senegal ko kuma an ɗan yi gaba kenan Europe ne za a shiga. Yake fahimtar da su da cewa ai dole su je su kare zaman lafiya a cikin wajejen Sahel don su ma su zamna lafiya. Yaudara ce da suka saba ma mutane shekara da shekaru. Ya yi maganan Mali, ya ce Mali misali ƙasa ce wanda 'yan ta'adda yanzu sun ma hana shigan mai a cikin Mali, abu wanda kowa ya sani. Wanda ya ce wai 'yan ta'adda sun hana shiga mai a cikin Bamako, kuma Sahel duka tana riƙe da sojawa, junte suke kira kenan sojawa, 'yan kama karya su ne suke riƙe da ƙasashenmu na Sahel. Kenan dole sojawan su su san yadda za su yi su koma cikin Sahel su kawo zaman lafiya. Menene zaman lafiya da Turawa suke so su kawo? Su kawo yaƙi. Shine zaman lafiyan da suke magana. Ya ci gaba da maganan Rasha, sai ya ƙara alaƙan yaƙin da ita Faransa take yi da Rasha ya maida shi a Sahel Afirka. Abin da ba mu gane ba da yawan mu, yaƙin Faransa da Rasha, Faransa ba ta iya bugun Rasha direct a cikin Europe tun da yaƙi zai tada gaba ɗaya Europe ta ɓace. Sai suka ɗauko wannan yaƙin na Ukraine da Rasha sai suka yin shi a Sahel, suke kawo ma 'yan ta'adda kayan yaƙi, suke kawo ma 'yan ta'adda duka tallafi. Su a ganin su suna yaƙan Rasha ne a wajen mutum da suna ga yanzu Rasha ta samu hili a Afirka, ta samu hili musamman ma yanzu a ƙasashen AES. Kenan ganin su yaƙin Rasha da suke a Sahel kamar suna yaƙenta ne, suna rage mata ƙarfi a can yaƙin Ukraine. Abu ne wanda ya kamata mu riƙa nazari. Shugabanninmu suke yi mana bayani, suna ce mana mu yi hattara da Faransa. Yanzu a ce hafsashin rundunar sojawan ƙasar Faransa shine wannan magana. Har cikin magana yayi wata magana mai haɗari, yake cewa ai Faransa ma dole su yarda su ba da ɗiyansu, a kashe ɗiyansu, sojawansu kenan, wai don su kare Faransa. Yana nihin dole su je su yi yaƙi a Ukraine. Kullum mu gane, idan sojin Faransa ko ɗan siyasan Faransa ko shugaban Faransa ya ce su je su kare kansu a Ukraine, ba ƙasar Ukraine bai kawai yake magana, yana maganan su aiko sojawansu a Sahel. Abu ne da ya kamata mu yi hattara, mutanen nan a shirye suke. Abubuwan da General Tchiani ko General Assimi Goita ko Captain Ibrahim Traore suke gaya mana cewa Faransa tana mana kulla-kulla, tabbacin gaskiya ne. Gashi nan abin da kuke gani. Kar ku manta, shekara 2 kawai da ta wuce, tsohon chef d'état major kinsu ya ce dole su shirya nan da wasu shekara 8 ko 10 su dawo cikin Sahel, ko da ƙarhi ma su dawo da sojawa. Ya ce tun da rayuwansu ta dogara ne a bisa abubuwan da suke Sahel. Idan ba mu yarda da wannan abun ba, to wata rana za ta zo sai mun ga a kofan gidajenmu sojawan ƙasashen Turawa suna yaƙan mu, suna kakkashe mu, kuma lokacin nan murka na da na sani. Ita kuma nadama kullum tana zuwa ne bayan babu lokaci da zaka tashi ka yi wani gyara. Mu tashi mu kama ƙasarmu, mu tashi mu goya ma shugabannin nan namu, mu tashi mu kare ƙasashenmu nan, dan yaƙi ne ake nema a kawo mana na gaske, dan arzikikikan da suke cikin ƙasashenmu, Turawan nan ba su iya rayuwa idan ba da su ba. Allah ya sa mu gane a mu wannan tafiyan. Allah ya kawo mana tsaro da ci gaba da zaman lafiya. Allah ya nisance mu da duka wasu makircin wa'annan mutanen. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.